اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Qasasi, aya ta 47, amma fa cikin sharhin har yanzu, inda malam ke cewa aya wannan aya ta walaula an tusibahum musiba bima qaddamat aydihim, in ba don kada wata masifa ta same su ba na abubuwan da suka aikata sakamakon mugayen ayyukansu, min al-kufri wal ma'asi, su ne mugayen ayyukan da suka gabatar da hannuwansu, kafirci, saƙon Allah. Inda ba aiko masu ba don ainihin kasu ce ba aiko musu manzo ba, laƙalu da sun ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Inda ba don an riga an aiko musu ba, to da kaji suna ta faɗin wannan maganan, fanattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin. Ai fa arsalnaka, wannan yasa muka aiko ka domin kada su zo suna faɗin haka, lidaf'i hujjatihim, saboda ture hujjarsu, dalilinsu, su ce an kama su da abin da ba faɗakar da su ba, wa qata'i maqalatihim hadhihi. Wannan shine yasa aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da duk wanda ma aka aiko don yanke wannan magana nasu. Ai don me ba aiko mana da wani manzo ba? In masifa ta same su, su ce saboda me ba gaya mana ba kyau ba, kawai mu ba mu san ba kyau ba. To wannan yasa aka aiko Annabi Muhammad. To wannan kenan, duk dai cikin kamanta akibatu ne bayanin wacce kissa da ta gabata. Aya ta 48, falamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo masu, allazi la shakka fihi, wanda wannan sako daga Allah babu kokanto a cikinsa, min indina, wa huwa alquran allazi auhaynahu ilayka, wanda muka aiko shi zuwa gare ka. Qalu mukaththibina lahu, kawai sai sashi ke gaya wa sashi suna masu ƙaryatawa, mukaththibina lahu wa mu'taridina bima laysa yu'taradu bihi, suka zo suna kawo dalilai wanda ba a kawo dalilai irinsu, mana suna kawar da wannan manzancin, ko a ce suna fito na fito da wannan manzancin da abin da bai kamata zai fito na fito da shi ba. Tun da ƙur'ani ne, da me za a ture ƙur'ani? Babu. Ya ce ƙalu, ga maganan da suka faɗi ga ta can gaba, mukazzibina lahu wa mu'taridina, suna masu fito na fito bima laisa yu'taradu bi, da abunda ba a iya yin fito na fito da shi. Suna laula utiya mithla ma utiya Musa. Wai to idan Annabi Muhammadu manzo ne, don me ba a bashi irin abun da aka ba wa Musa ba? Shin ina hujja nan na ba za a bi Annabi Muhammadu ba? Shin dole in za a aiko manzo sai irin abun da aka ba wa Annabi Musa?
Manzannin da suka gabata ai dalilansu sun bambanta. Kafin ma mu je ciki, to shi kenan, don mai ba shin da Annabi Musa ya zo sun yi mani da shi? Ko sai yanzu? Shi isa yake suna kawo hujja da abin da ba hujja ba ne ba. Suna ture maganan manzancin Annabi Muhammadu ba da abin da ike iya turewa ba. Domin kawai don mutum ya ce in manzo ne, mai isa ba a bashi abin da aka ba Annabi Musa, ina hujja cikin nan? Babu hujja. Ai unzila alaihi kitabun min as-sama'i jumlatan wahidatan. Shi wa kenan? Annabi Musa. An saukan masa da littafi daga sama a dunkule, kuma saukarwa guda. Haɗa littafin aka yi da abin da ke ciki gaba da aka dunkule aka cewa Annabi Musa ga littafi, ga Taurata. To mai isa ba za a yi wa Annabi Muhammadu haka ba? In ba a yi masa ba, ba annabi ne ba. Ai wannan ba hujja ba ce ba. Shin Allah ya ce duk wani manzo da zai aiko sai an ba shi duk littafi lokaci guda? Ba. Ai fa amma ma dama yanzilu mutafarriqan, in ji su fa, su arnan zamanin annabi kenan, har dai don mai littafi na sauka daban-daban. Zihari ya zo a saukar da aya, ila ya zo a saukar da aya, a hukuncin zina a saukar da aya, matsala kaza ta taso a kawo sura menene a saukar da aya. Me yasa ake sa gutsun gutsun da ba za a tara shi a yi shi gaba ɗaya ba kamar irin yadda aka yi wa Annabi Musa? To a cikin ai ba hujja. Shi ga yadda aka ba wa Musa saƙonsa, ga yadda aka ba annabi saƙonsa, ina alaƙa da juna sai an yi irin na wancan? Mutane kuwa nan ana da wannan abu, idan misalin ka je musamman za ka hau majalisan wani kai karatu, to sai ce mu, sai ka ji mutane na ce maka mu ba haka ake yi ba. To dole ne in yadda naku yake yi? Ba dole sai na irin naku ba. Kalma da kalma, almuhimmu dai saƙon ɗaya ne, abu ɗaya ke isarwa. An kira ku ne zuwa ga Allah, an kira ku ne in an mutu za a tashi, an kira ku ne ku yi gaskiya, an kira ku ne ku yi amana, an kira ku ne ku yi kaza. To shikenan sai ya ce dole yana sa riga irin na wancan. Mu da wanda yake mana karatu ga irin rigar da ke sawa. Don haka mu yanzu tun da ka canza riga ban yadda da karatunka ba. Me alaƙa riga ta da karatun? Bai da alaƙa. Haddina sutura na sa, sutura na sa ta yi ta sunna ce, eh to shi kenan dole a ƙyale ni. Don haka ba dalili da za a ce ba za a yi da Annabi Muhammadu ba, saboda saƙonsa yana zuwa guntu-guntu, bai zama irin na Annabi Musa ba. Wannan ba dalili a nan. Fa innahu laysa min indillahi. Wannan a su kenan, tun dai da yana zuwa kaɗan kaɗan, to ba daga Allah yake ba. Wa ayyu dalili fi hadha? Allahumma la kenan, ma fihi dalil, babu wani dalili a nan. Wa ayyi shubuhati, ai ko shubuha babu ita, babu ko da nau'in rikitarwa, annahu laysa min indillahi hina nazala mufarraqa. Da aka saukar da shi daban-daban bai nuna mana ba daga Allah yake ba, saboda ya zo daban-daban ko ya zo kaɗan-kaɗan. Bal min kamali hadha alquran wa atina illahi biman unzila alaihi anzala mutafarriqan. Kai saukansa kaɗan-kaɗan ya fi zama tabbas daga annabi, daga Allah ne.